Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa nan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Ɗaya daga cikin babban abu a duniyar nan mai girgiza zukatan jama'a shine mutuwa. Duk kuwa an san dole ne kowa ya ɗanɗana ta. Babu shakka mutuwa dole ce, tunda Allah ne ya tabbatar da cewa kowace rai sai ta ɗanɗana zafinta. Masana'antar fina-finan Hausa, wacce aka fi sani da Kannywood, ta ɗanɗana rashe-rashe da dama. Daga ciki akwai na 'yan matan masana'antar waɗanda suka shahara. Ga wasu daga cikin 'yan matan masana'antar da suka rasa rayukansu da ƙananan shekarunsu. Fadila Muhammad, fitacciyar jarumar masana'antar fina-finan Hausa wacce ta yi sharafi daga shekarar 2011 zuwa 2014, ta rasu a ranar 29 ga watan Ogas shekara 2020 bayan gajeriyar rashin lafiya. Tana ɗaya daga cikin jarumai masu matuƙar salo da farin jini a masana'antar. Matashiyar jarumar tana da wani irin salo na bayyana a wasan kwaikwayo wanda ke saka zukatan masu kallo cikin nishaɗi. Tauraruwarta ta fara haskawa tun bayan da ta fito a fina-finai masu suna Hubbi da Basaja. Babu shakka waɗannan fina-finai sun saka sunanta ya ɗauku ga ma'abota kallon fina-finan Hausa. Babu shakka za a ci gaba da tunawa da ita matuƙar za a ambaci tarihin masana'antar fina-finai. Ta rasu tana da shekaru 27 a duniya. Maryam Aliyu. Marigayiya Maryam na ɗaya daga cikin 'yan matan masana'antar fina-finan Hausa masu matuƙar farin jini a lokacin da take raye. Ta bayyana a fitattun fina-finai masu suna Sarki Goma, Ruguntsumi da Attajiri. Ta rasu ne yayin da take naƙuda za ta haihu a cikin watan Afrilu 2011. Ta rasu tana da shekaru 25 a duniya, kuma ta bar mijinta Musbahu M. Ahmed, wanda jarumi ne a masana'antar. Ta uku, Safiya Ahmad. Marigayiya jaruma Safiya ta rasu ne bayan gajeriyar lafiyar da ta yi a garin Kano a shekara ta 2010. Haziƙar jarumar na cikin sharafinta yayin da mutuwa ta ɗauke ta. Babu shakka za a ci gaba da tunawa da ita akan gudunmawar da ta ba da wajen ficen masana'antar. Wasu daga cikin fina-finan jarumar sun haɗa da Ruguntsumi da Gobe Ma Rana Ce. Ta rasu tana da shekaru 27. Ta huɗu, Balaraba Musa. Balaraba jaruma ce da ta yi farin jini a masana'antar fina-finai sakamakon hazaƙa da iya gogewa a wasan kwaikwayo da ta yi. Allah ya karɓi rayuwar jaruma Balaraba Muhammad a ranar 13 ga watan Maris na shekarar 2002. Ta rasu sakamakon mummunan hatsarin da suka yi a kan titin Zaria zuwa Kano. Marigayiyar ta rasu yayin da ake kan hanyar kai ta ɗakin mijinta bayan ɗaura musu aure da aka yi da jarumi Shu'aibu Lawan, wanda aka fi sani da Kumurci. Za a ci gaba da tunawa da jarumar mai shekaru 18 sakamakon rawar da ta taka a fina-finan Furuci, Dawayya da Tasiri. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma idan mun haɗu a wani labarin nan gaba. Mun gode.